Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya buƙaci a ƙara wa'adin dakatar da yaƙi a Gaza sakamakon tasirin da tsagaita wutar ya yi. Ya kuma bayyana haka ne a birnin Tel Aviv yayin da wato yarjejeniyar tsagaita wuta ta shiga kwana na bakwai.
There is widespread in Israel for this truce to continue. The national security.
Wakilin BBC ya ce al'umma a Isra'ila sun nuna buƙatar ci gaban tsagaita wuta. Da farko ministan tsaro ya ce sojoji su koma kai hare-hare a Gaza. Mr. Blinken ya bayyana yadda aka shigar da kayan agaji ga fararen hula da kuma nasarar da aka samu wajen musayar waɗanda aka yi garkuwa da su. Sai dai wasu 'yan bindiga sun harbe 'yan Isra'ila uku a cikin tashar mota a birnin Kudus. Jami'an tsaron Isra'ila sun ce maharan biyu 'yan Hamas ne kuma tuni an kashe su. Kuna sauraron labarun duniya daga sashen Hausa na BBC. Iyalan 'yan Thailand da aka yi garkuwa da su a Gaza sun yi dafifi a filin jirgin sama don tarbar su a birnin Bangkok bayan sun yi fargabar mutuwar da dama daga cikinsu.
17 of the 23 released Thai hostages have touched down on home.
Wakiliyar BBC ta ce 17 cikin 'yan Thailand 23 da aka yi garkuwa da su sun sauka a Homsol bayan kusan watanni 2 a tsare. 'Yan Thailand sun fi yawa cikin 'yan ƙasashen ƙetaren da aka yi garkuwa da su a ranar 7 ga watan Oktoba. Dukkansu ma'aikatan gonakin Isra'ila ne a iyakar Gaza. Ƙungiyar Tarayyar Turai ta soke shirinta na tura masu sanya ido a zaɓen Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo saboda dalilan tsaro lokacin da zaɓen yake karatowa. Gabashin ƙasar ya kasance cibiyar maharan da suke kai hare-hare a sassan Congo ba ƙaƙƙautawa. A ranar Talata aka kashe wani matashi ɗan fafutuka yayin da ake jifan 'yan adawa a birnin, wato a birnin Kindu. Gwamnatin Congo ta bayyana rashin jin daɗinta game da matakin na ƙungiyar Tarayyar Turai. To sai dai ta ɗauki alwashin gudanar da sahihin zaɓe ba tare da maguɗi ba. Ƙarshen labaran duniyar kenan.
A gaishe ki, Zulaiha Kibiya. To yanzu kuma sai rahotanni. Shugaban taron Majalisar Ɗinkin Duniya kan sauyin yanayi ya buɗe taron na mako 2 a Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa, inda ya roƙi wakilan taron da su aiwatar da alƙawuran da za a ɗauka. Sultan Aljabir ya buƙaci dubban mahalartan da su jingine bambance-bambancen da ke tsakaninsu, su kuma haɗa kai domin warware matsalolin da suka shafi sauyin yanayi. Ya ce ya kamata a ɗauki tsarin ba sani ba sabo a yayin taron na COP28 ba tare da wani jinkiri ba. Ga rahoton Bilkisu Babangida.
Burin taron kolin da ya ƙunshi duba ci gaban da aka samu a manufar da ƙasashen duniya suka amince da ita ta takaita fitar da gurbataccen hayaki da ƙara ɗumamar yanayin duniya zuwa ƙasa da ma'aunin makin Celsius 1.5. Shugaban kwamitin binciken kimiyya da baiwa gwamnatocin ƙasashe shawara kan sauyin yanayi, Jim Skea, ya yi gargaɗin cewa yanzu haka duniya na tunkarar hanya mai cike da gargada.
Human activity has led to changes in the Earth's climate of a magnitude that are unprecedented.
Ya ce ayyukan bil'adama sun haifar da sauye-sauye akan yanayin doron duniya da ya kai girman da ba a taɓa samun irinsa ba. Mummunan tasirin sauyin yanayi, wasansu ba za a taɓa iya magancewa ba, sun bazu ko'ina cikin sauri da ta'azzara, kama daga kusurwoyin duniya zuwa wurare masu yanayin zafi, daga kan tsaunuka zuwa tekuna, kuma ba tare da gaggauta rage fitar da gurɓataccen hayaki a faɗin duka ɓangarorin ba, ba za mu taɓa cimma manufofinmu na yarjejeniyar Paris ba. Rahoton shirin alkinta muhalli na Majalisar Ɗinkin Duniya UNEP da aka fitar kwanaki kaɗan da suka gabata ya nuna cewa muna tunkarar ɗumamar yanayi na ma'aunin zafin Celsius 3 muddin muka ci gaba da ɗorewa akan manufofinmu na yanzu.
If we carry on with our current policies.
Sakatare Janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya bayyana cewa ya kamata manufofin taron kolin su kawar da batun amfani da makamashi mai gurɓata yanayi kacokan. Ya kuma ce wannan shekarar ta kasance mafi tsananin zafi da aka taɓa shaidawa a cikin tarihi. Ya kuma ƙara da cewa bayanai sun nuna cewa duniya na zaune cikin taɓarɓarewar yanayi a zahiri.
A gaida Bilkisu Babangida da wannan rahoto. To a Najeriya, rundunar 'yan sanda a jihar Kaduna da ke arewacin ƙasar ta ce jami'anta da sauran jami'an tsaro sun yi nasarar kuɓutar da wasu mutane da 'yan bindiga suka yi yunkurin sacewa a garin Ɗan Hono da ke karamar hukumar Chikun. Rahotanni dai sun ce kimanin mutum 16 'yan bindigan suka yi yunkurin sacewa. ASP Mansur Hassan shine kakakin rundunar 'yan sandan, ga kuma ƙarin bayanin da ya yi wa Ibrahim Isa.
Al'amarin nan ya faru a tsakanin ƙarfe kusan 9:30 na dare. Muka samu labarin cewa bandits sun shiga wannan area domin su kidnapping mutanen da ke wannan yanki. So samun wannan labari ke da wuya, kwamishinan 'yan sanda na jihar Kaduna ya directing din DPO na wannan yanki da kuma operatives namu da military wanda suke wannan yanki, aka yi joint operation, aka yi shiga wannan daji.
Wato aka haɗa gwiwa.
Wannan ya sanya aka yi ba ta kashi da su na tsawon lokaci. Kuma kamar yadda nake ji gani a wasu kafafen yaɗa labarai, sukan faɗi cewa an ɗauki mutum takwas, an yi wane ne, wannan ba haka labarin yake ba. Wayannan mutane kusan bayan mun yi ba ta kashin nan da su, kusan duk mutanen da aka kama an ceto su. Mutum biyu ne wa'inda har yanzu ba mu san stage nasu ba saboda sun yi Scattered ne.
Wato ba a san makomarsu ba.
Yawa, eh, sakamakon harbi da muka rinka yi tsakaninmu da wayannan su barayin daji ya sanya babu yadda za su yi, su dole su gudu su bar wa'annan yara. So har yanzu ba mu samu labarin wannan mutum biyu ba. Kuma su ma gaskiya kusan bayanin da muke da shi na sirri wanda yake wanda wuya idan suna a hannun wa'annan barayin da ake tunani.
To ya yanayin irin mutanen da jami'an tsaro suka yi nasarar kubutarwa?
Akwai mata wata ke shekara 32 da ɗanta wanda yake ɗan bai wuce ɗan wata 9 ba, duk suna ciki wanda muka yi rescue nasu. Akwai amarya da ita ma an yi rescue nata.
To amma akwai wanda aka ambato cewar shi ya ma samu damar tserewa daga hannunsu, amma da akwai 'ya'yansa biyu da aka tafi da su.
Eh, abin da nake gaya maka a nan shine ba ta kashi da aka yi da su, wannan shine ya sanya mutanen babu yadda za a yi, dole su scattered. Kuma Manta muna da wanda dole suka watse.
Wato dole su watse.
Wato akwai motar mu wadda take ta sulke, wadda ta wancan bayan yankin, wanda har yanzu suna can, ba abu ba ne wanda za mu fito mu yi ma manema labarai. Kuma wanda ai wanda yake tabbatar mana da cewa kusan gaskiya zai wuya idan mutanen nan suna a hannunsu, wanda in inda an dan ba da lokaci zuwa dan kaɗan, insha Allah muna kai ciki. Har yanzu mutanen mu na cikin wannan daji. In Allah da kafin nan zuwa da wani lokaci za mu gaya muku makomar da ake ciki.
Ba mu rabu da Abdulaziz ba, saboda yanzu haka ma kun ga ofishin Coalition of Northern Group kuka iske mu. Abdulaziz wato ya kasance da ruhin shi da zuciyar shi da gangan jikin shi, ko da yana cikin iyalan shi kwance, to ina tabbatar maka cewa tana tare da Coalition of Northern Groups.
A taron manema labaru don gabatar da wasikar naɗa jigon gamayyar Abdulaziz Suleiman a matsayin kakakin Majalisar Dattawan Arewa don maye gurbin Hakim Baba Ahmad da ya karɓi mukami a fadar Aso Rock, shugaban gamayyar Jamilu Aliyu Charanchi ya ce sai kowa ya ba da gudumawarsa bisa tsari kafin cimma salama. Jamilu Charanchi ya ce ta ɗaukar 'yan sa kai na buƙatar ƙwarewa wajen bincike don yi wa kowa adalci, wanda shine jigon samun nasara.
To idan muka ɗauki tsaro kaɗai muka tasa shi a gaba, muka ce shi muke so a kawo arewacin Najeriya, ina ganin cewa ƙungiyar bata gaza ba. A wannan yanayi da muka samu kanmu cewa ko kwana 3 ba a wuce ba aka tasa sama mutum 100 aka shiga da su cikin daji a jihar Zamfara. A yanayin da aka shiga ake ɗauka shiga makarantu a arewacin Najeriya, a ɗauki yara 'ya'ya mata a kai su cikin daji a aji. Daga cikin daji za su yi requestin miliyan na kuɗi a ɗauka aje a kai musu domin kuɗin fansa. A yanayi da muka samu kanmu, akwai ƙauyukan da suka koma cewa bandit ke shari'a, bandit ke hukunci. Akwai ƙauyukan da suke ɗora ma haraji, a biya harajin noma, a biya harajin zama ƙauye, a biya harajin girbi, a biya harajin kwashe kayan gona, ka je kai musu leburanci ba tare da sun biya ka kuɗi ba. Ban yi tsammanin cewa idan muka ɗauki wannan abun shi kaɗai ba muka tasa shi gaba cewa muna son mu tabbatar da cewa al'umma arewacin Najeriya sun koma suna bacci a gidajensu da idanuwansu biyu a rufe. Saboda akwai ƙauyukan da muke da rahoto cewa wasu ma saman itatuwa suke kwana, wasu kuma marici na yi za su bar garuruwan su su dawo cikin birni su kwana, wasu kuma in aka ce maka marici yayi sun shiga ɗimuwa, sun shiga tashin hankali saboda ba su ma san ya garin zai kai da yayi masu ba.
A nasa sharhin, sabon jami'in labarun ƙungiyar dattawan ta Arewa ƙarƙashin Farfesa Ango Abdullahi, wato Malam Abdulaziz Suleiman, ya ce lalle 'yan Arewa su haɗa kai wajen kawar da bambance-bambance.
Tunda aka zaɓo ka cikin mutum miliyan aka ce kai ne za ka yi, kaga abu ne wanda za ka gode ma Allah. Wannan abun ba sabo ne ba a wajen mu gaskiya. Shi irin gwagwarmaya irin wannan mun gan shi gurin magabata. Akwai wanda suke yi da waƙa, misali Abubakar Ladan, waƙa ya ta yi har duk ƙasashen Afirka ma shi ya yi ta nashi. Su Sardauna su suka ta gwagwarmaya tsakanin kudu har suka samu aka kafa tun lokacin independence. Bature ce zai tafi, suka ce to ba za ka tafi ba. Sai mun dan daidaita tsakanin suka yi ta yi da har Allah ya sa aka ɗauki rayukansu. Daga nan kuma akwai wanda suka ci gaba. Yana ɗaukan salo daban-daban. To ala hakika da su da mu ɗin nan dai, musamman su mu Coalition of Northern Group sun ba daina cewa mu ba. In aka tace za a ga cewa da irin wulakancin da Sauran abokan zama suke wa arewacin Najeriya da ɗan arewa yanzu ya yi sauƙi.
Yayin da gamayyar ƙungiyoyin Arewa ta haɗa da matasa, ɗalibai da sauran ƙwararru, Majalisar Dattawa ta yin Arewa ne masu shekaru, kuma asali marigayi ɗan masanin Kano Maitama Sule ya kafa ta, yadda sauran dattawa irin su Sani Zangon Daura, Paul Unongo kan taimaka don kare muradun yankin da ya fi faɗi da yawan jama'a a Najeriya. Nasiru Adamu El-Hikaya, Muryar Amurka daga Abuja.